Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toroga a takaitattun labaran Afirka. Bar mu fara ƙasar Zimbabwe, inda kotu ta saki Evan Mawarire, wani shahararren limamin coci kuma mai adawa da gwamnatin ƙasar, wadda aka kama bayan da yi wa ɗaliban jami'a da ke zanga-zanga jawabi. A can kuma a ƙasar Kenya, 'yan gudun hijirar ƙasar Somalia na nuna fargaba akan dokar da shugaba Donald Trump ya ayyana ta hana shiga Amurka. A ƙasar Libya kuma, 'yan cirani su 25 da ƙasar Kamaru, Sudan, Mali da kuma Senegal ne suka rasa rayukansu a teku a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa Turai. Sai kuma a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuma, tarzoma da ta haifar da kawar da gwamnatin shugaba Francois Bozize a shekarar 2013 na ci gaba da kawo naƙasu akan yawon buɗe ido. Da ƙarshe kuma a Sudan ta Kudu, wata ƙungiyar mata zalla na ci gaba da taimakawa matan domin su mai da hankulansu zuwa fannin neman ilimi da kuma kore musu sha'awar auren wuri. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.